Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Batul, kashi na 23. Na gode, Daddy. Ni ke da godiya, mamana. Allah ya miki albarka. Amin. Na amsa cikin kuka, wanda tun ana min kwalliya nake matse shi. Momin Dad ɗin. Momin Dad, duk abin da zan faɗa, daddynki ya riga da ya faɗe sa. Don haka ki riƙe su da kyau. Sannan ki rage fushi, domin zaman aure ba kamar zaman gaban mahaifa ba ne. Dole sai ana haƙuri, kuma haƙurinki ya fi nasa yawa. Sai kiga mutane na cewa kin mallake shi, alhalin ba haka ba ne. Tsaban haƙuri ne da kuma ladabi. Allah ya haskaka rayuwar aurenki, Batul. Cikin muryar kuka, Mami ta ƙarasa zancen. Ta tashi da sauri ta faɗa bedroom. Ta tashi da sauri ta faɗa bedroom ɗin Daddy. Da sauri na miƙe zan bi bayan ta. Ya Yusuf ya kama ni ya miƙa min Sara. Anti Khadija ta riƙe ni gam ganin ina shirin kubcewa a hannunta. Ina kuka wanda voice ɗin baya fita suka sanya ni a mota. Momi Aisha, yayar Momi, ta riƙe ni. Ɗan gefen kuma ƙanwar Daddy, Mama Baraka, ita ma ta riƙe ni. Yayi Yusuf ya zauna a direba seat. Yayi Mamun na gefensa, su za su raka ni gidan miji. Motocin sama da biyar ke gabanmu, wanda ke bayan mu kuwa sun wuce lissafi, wanda cikin su hadda na yayi Sadiq da matarsa Aminiya ta Fauza. Haraba gidan ƙayatacciyar walimar tarbana Mami ta haɗa, wanda duk mutanen da suka rako ni sai da suka halatta. Kuma suka samu kyautukan bag mai kyau da emblem ciki wanda aka sanya kuɗi mai tsoka. Wannan aikin AA ne, kamar yadda labari ya zo min daga bakin Mom Sara. Zuwa 12n dare an gama mai da dangi na gida. Ina kwance cikin bedroom ɗin Mami bayan na fito wanka da ruwa mai zafi. Shiryawa nake cikin kayan bacci, riga da wando masu laushi. Turo ƙofar aka yi, Mami ce ta shigo riƙe da cup. Ta zauna gefen bed. "Tashi daughter, ki shanye wannan." Tashi ne na amsa na shanye. Shi ba nono ba, haka kuma ba ruwan coconut ba. Hakanan da yake da kauri kuma da ɗanɗano mai daɗi. Cup ɗin na miƙa mata, ta fice. Ba jimawa ta dawo da plate a hannunta. Nama ne sai ƙamshi ke tashi a cikinsa. "Maza cinye sa kuma ki shanye roman." Shi ma tas na cinye saboda ina tare da yunwa, domin na ƙi cin komai a gida. "Tashi ki sanya wancan lafaya kan kayanki, domin yanzu zan sada ki da part ɗin mijinki." Baya na ja, ta kamo hannuna da kanta ta naɗe ni cikin lafayar. Ta kuma feshe da turare, ta ja hannuna ina kuka mara sauti. Muka sauko ƙasa. Nisha ce tare da AA zaune suna kallo. Ganin mu suka miƙe cike da girmamawa. "Yawa son, amshi matarka ku tafi, dare na yi." Ina ganin ya matso zai riƙe ni na ƙanƙame Mami. "Oh daughter, ki yi haƙuri, ba zai cutar da ke ba. Na san son mai tausayi ne. Sannan zaman ki a ɗakin ki a wannan ranar yana da muhimmanci. Shi sa ne ƙoƙarin ganin wannan ladan bai wuce ki ba. Idan ya so gobe sai ki kwana tare da mu." Jin last statement ɗinta ne kawai. Na san wayo take min domin kada na ƙi sa. Ina kuka ina komai ya janye ni jikinta muka fice. Inda yana ganin mun ban ɗin ya ɗaga ni cak. Ya riƙe ni kamar jaririya. Kulle ido na ne na ƙi yadda mu haɗa ido. Ina jin salon tafiyar da yake kamar na tamkar na hawainiya. Hakan ya sa muka jima bai mu isa part ɗin ba. Bai daga ni ko ina ba sai cikin bedroom ɗina a tsakiyar gadona. Tura kaina ne tsakanin ƙafafuwana na ci gaba da kuka. Sauka harshen sa na ji. A neck ɗina na zafar ya riƙe ni. "Tafi ki yi alwala." Ya raɗa min a kunne. "I'm not clean." Bai kuma cewa komai ba ya shige bathroom. Ko da ya fito, sallah ya shimfiɗa, ina sauraron ƙira'arsa mai daɗi. Kamar Balarabe, gashi yana fita cikin bawa kowane harafi haƙƙin shi. Ko da ya sallame ya jima yana addu'a, sannan ya hawo tsakiyar gadon inda nake takure. "Na san kina da tsarki, sallah ce ba za ki ba. To na yi mana, da haka ki shirya samun ladan da ke cikin daren nan. Domin kin ji dai abin da Mami ta ce, ba ta son ya wuce ki." A'a. Eh eh, ba ruwana da kai wallahi. Zan tara ma jama'a idan ka kuskura hannunka ya taɓa ni. Cire rigar sai ya cille yana auna min wani kallo. Mahmud ya samu lafiya bisa nasiha da ‘yar uwarsa Umaima ke masa. Ya kwantar da hankalinsa ya dage da addu'a, amma ya koma mara son magana, saɓanin da da take mai yawan fara'a. Hatta da mutanen ofis nasu sun san ya canza, ba ruwansa da kowa. Umma ta shiga damuwa saboda iyakarsa da ita gaisuwa, amma abin mamaki yanzu suna shiri da Sa'a, duk da ba mai yawa ba ne. Umma ta so ganin ta hana alaƙar, amma sai Sa'a ta nuna mata ita ‘yar ta gada ne ba haye ba. Domin a gaban Mahmud ta soma kuka tana ba shi labarin irin tsiyar da Umma ta shuka wa Abida da kuma dalilin barin Abida gidan. Ta ƙara har da abin da Umma bata san ta yi ba, kuma ta hana ta damar kare kanta. Wannan abu ya kuma rura wutar tsanar mahaifiyarsa a ran shi, kuma ya taimaka wurin jin son auren Sa'a ko don ta koya wa Umma hankali. Babu son kowace ɗaya mace a ransa.
Babu son kowace ɗiya mace a ransa sai na matarsa Abida. Amma lura da takun Sa'a ya ji son aurenta, ko hakan zai dawo da mahaifiyarsa hanyar madaidaiciya. Domin Umaima ta tabbatar masa bata yi nadama ba tunda tana bin malamai akan kada Abida ta bayyana. Ba tare da masaniyar Umma ba, auren Mahmud yakan kama da Sa'a. Sai ganin ta yana gyara wani part da ke gidan mai ɗauke da babban falo. Bedroom biyu ne, sai bayi da kicin haɗe da store. Ko da ta tambaye shi bai bata gamsasshiyar amsa ba. Haka ita ma Umaima bata yarda sun yi magana ba. Abin da Umma ta lura shine Sa'a ta tarkata kayanta ta koma gidan dangin mahaifiyarta. Ita ma da ta tambayi ba'asi bata ce mata komai ba. Hankalin Umma ya tashi ta bazama ƙauyuka domin neman mafita wurin 'yan bori. Allah ka kiyashe mu da makauniyar zuciya wacce babu tsoron Allah a cikin ta, amin. Ana saura kwana 2 ta samu labarin auren. Hauka ne kawai Umma bata yi ba, saboda tun sanda aka yi su station, Sa'a ta caɓa mata maganganu har da zagi, ta tsanan auren Sa'a da ɗanta, domin ta tabbata idan aka yi shi kashinta ya bushe. Ashe bata sani ba aikin gama ya riga da ya gama. Kamar Mahmud ya san tsiyar da ta shirya masa, sai ya ki dawowa gidan. Umaima kuwa tunda ta kira ta ta ji irin masifar da take zubawa, sai ta kashe wayar ta baki ɗaya. Gashi tana tsoron zuwa gidan da Sa'a ta koma diyar kawun Sa'a su naɗa mata doka, don ba mutunci gare su ba. Umma fa ta shiga tsaka mai wuya, domin tana ji tana gani aka ɗaura auren Sa'a ta tare a sashin ta. Tun a washe garin kawowa ta soma zuba wa Umma rashin ɗa'a, kuma a gaban Mahmud ya nuna bai gani ba, ya ci gaba da shan tea ɗinsa. Gaskiya Umma ba girman ki ba ne zuwa fata ɗin surukinki da sassafe alhalin kin san amarya ce. Sa'a, ni ke gaya wannan zancen banzan? Gaskiya ne kawai Umma ba kya so, kuma wallahi sai na faɗa miki shi. Ganin sun ishe shi da hayaniya sai ya shige room ɗinsa. Hakan ya bakanta ran Umma, ta koma fat ɗinta tana kuka, yayin da Sa'a ta raka ta da shewa. An ce alhaki kwikwiyo. Abida ta kammala wankan jegonta lafiya ita da yaronta, takwaran mahaifin Mahmud. Aliyu suna kiransa da Mubajjal, ya yi masha Allah da shi. Yana girma kamanninsa da ubansa na fitowa. A kullum da tunanin mijinta take kwana take tashi, amma babu halin ta nuna saboda gargaɗin Addasima da ta yi mata mai tsauri. Dole ta danne, amma cikin dare takan yi kuka ita ɗaya. Sannan duk dangi sun sani kuma sun goyi bayan lamarin. Sai da suka ji irin zaman ƙuban da ta yi a gidan. Kaka Maudu ne kawai basu bari ya ji ba, domin idan har ya sani sai ya maida ta gidan mijinta. Abdulnasir ya zama ɗan gida, ya maida Mubajjal tamkar shi ya haife shi. Irin ƙaunar da yake nuna masa yasa Abida take masa, amma magana mai tsayi ba ta haɗa ta da shi domin kiyaye martabar aurenta. Na shiga uku. Na ambata cikin raina ganin ya nufo ni. Na daka tsalle na sauka. Kafin tsere ya kama ni ya matse. Warware lafayan ya cillar jikina ya bayyana. Ga kayan baccin sun manne a jikina saboda laushin su. Eh eh, ka bari mana, wai me yasa baka da kunya ne? Baki na ya maki. Zan gyara bakin nan zama domin na fahimci kowa yana ganin girmansa, ni kaɗai ya raina. Yana maganar ne cikin ɓalle batun ɗin gaban rigarsa. Na yi saurin durƙushewa na hana mishi damar cirewa. Yana maganar ne cikin ɓalle batus ɗin gaban riga. Na yi saurin durƙushewa na hana mishi damar cirewa. Joel, kina son ranki ya fi nawa ɓaci ko? Please eh, don girman Allah ka bar ni na yi bacci. Ladan nake min bakin cikin samu? Be serious eh, ya kamata ka tausaya min, ina tare da gajiya. Sanan dare mahutan bawa, kowa yana hutawa. Amma ni ka hana ni in huta saboda son zuciya? Joel, ina bin ki ta salama ne, ba wai fin ƙarfi na kika yi ba. Amma tunda na fahimci so kike na amsa da ƙarfin tuwo, to zan yi hakan. No eh, ka yi haƙuri, bana da tsarki ne. Zan goge da tissue. Ido na zaro ya ɗage min gira na ce. Ido na zaro ya ɗaga min gira yana cewa, "Do you like it?" Kawai da kai ne ga baki ɗaya na rasa me zan ce masa. Ba an gara ba duhu ya ziyarci ɗakin. Na rasa hanyar tsira sai na fashe da kuka ina ɗaga hannu alamun ya ji tausayina. Yar babban gida an santa da biyayya, Batul. Ki amince wa mijinki ya wanke laifinsa ta nuna miki ƙauna. Na yafe maka, wallahi na yafe, ni dai ka bar ni na yi bacci. To shi kenan, taso ki kwanta. Ya kamo ni ya kwantar da ni, na cure jiki wuri ɗaya. Ƙirjina na harbawa. Abinka gajiya, abinka ga gajiya. Ban jima ba bacci ya ɗauke ni. Abdul Ahad yana zaune ta bayana yana kallon agogon wayarsa. Sai da ya bani awa 1.5 sannan ya zo min. Sai da ya bani awa 1.5 sannan ya so mu zare min riga cikin dabara. Yana dab da cirewa na farka, kafin na san abin yi ya nuna min shi namiji ne. Duk kuka da roƙonsa da nake yi ba shi yasa ya sarara min ba.
Na gaji iya gajiya, bai da niyyar bari na, sai kawai na kankame sa na saka masa cizo a ƙirji. Nan ma ban tsira ba. Kai, I cannot tell you yadda AA ya goge min hadda. Na sha wuya fiye da tunani. Na yi kuka har voice ina ya kasa fita. Ko da ya jinye jikinsa ya rungume ni, kasa komawa bacci nai. Domin ji nake kamar fatar ya goge. Ina jin sambatinsa amma ban iya riƙe me yake faɗa ba. Har aka kira sallar farko ido na biyu. Ina jin ya zare jikinsa ya shiga bathroom. Ya jima ciki sannan ya fito ya zo ya saka wa Ya zare jikinsa ya shiga bathroom, ya jima ciki sannan ya fito. Ya zo ya saka wa goshi na kiss ya fice. Na yunƙura cikin zubar hawaye da rarrafe na shiga bathroom. Na janyo towel na zauna a kai. Na fashe da kuka mai cin rai. Na yi mai isata sannan na haɗa ruwan zafi na hora kaina domin na san illar rashin yin hakan. Na zama cikakkiyar mace yanzu. Ban so ya zo min a haka ba domin wannan bai da maraba da fyaɗe. Astaghfirullah. Na ambata ina goge idona. Ina idar da sallah na janyo bargo na rufe jikina na kwanta a wurin. Ina mai jin kaina kamar zai bar jikina. Bacci na samu maishi domin kira sallah azhar ya tashe ni. Na miƙe a hankali na faɗa toilet, nan ma na jima cikin ruwan zafi sannan na gabatar da wankan soap. Na fito ina shirin tada iƙama ya shigo. Ni hanzarin tada kabbara. Ko da na idan sai na zarce da nafila. Na idan na ɗora da hailala. Duk dan min ya fice bana son ganin sa amma ya ƙi. Ki sallame addu'ar nan haka tunda burin ki dama samu na a matsayin abokin rayuwa, to ai kin samu tun daga ni ga. Ba san sanda na wurga masa carbin ba ya cafe yana dariya. Yayi sai ya rungume ni ta baya yana lasan bayan kunne na. Zan haɗa ka da mami wallahi idan baka kiyaye taɓa ni ba. Ita kanta ta samu labarin ina kallon ki kamar TV sai ta ɓata min rai. Ita kanta idan ta samu labarin ina kallon ki kamar TV sai ta ɓata min rai. Ni dai ka bari bana so. Tam na bari. Yan shirya mu je ki ci abinci. Tashi ne ina haɗe ƙafafuwa a ƙoƙarina na daidaita tafiya na amma na kasa. Sai na jingina da class ina kallon sa. Ya girgiza kai ya matso ya kama hannuna. Jawal sarkin raki, tafiyar ma sai kin yi na agwagi. Harara na cilla mishi na juya baya. Kai ne silar komai kuma ni ka fita zan zo. Ficewa yi na shirya cikin riga da zani na atamfa. Fauda da kwalliya. Fauda da kwalli na shafa face ɗina sai lips glow na fesa turare. Maimakon in fito sai na koma na kwanta. Ya shigo ɗauke da tire ya ɗaura saman ƙaramin tebul ya janyo sa bakin gadon. Ya zauna kusa da ƙafafuwana ya kai hannu yana shafar su. Tashi ki ci, saƙo ne daga mami ta ce lallai ki cinye duka kuma ki shanye roman. Tashi ne ina auna masa mugun kallo. Wato ce mata kai ban da lafiya kenan? Joel, ki san Allah kada ki ga na hau saman ki daren jiya. Hakan ya baki damar caɓo min magana like your child. Don ba ruwana zan gyara miki zama ta hanyar da baki yi zato ba. Da haka be careful o jikinki ya baki labari. Wato ka fito fili ka sanar min kai madoki ne. To ban iya zama da kai sai ka rabu da ni kawai tun kafin zumunci ya kai ga lalacewa. Duka ya kawo bakina na kau da fuska sai ya riƙe kunnena da ƙarfi. Ba kya jin magana ko? Duk da kin gane ni ɗin jarumi ne bai sa kin nutsu ba ko? Tom shikenan. Ayan jima na nan zaki kuma bambance waye AA Basit. Baka da imani AA. Kai ba likitan arziki ba ne ba. Azzalumi ne wanda zuciyarsa yake a bushe. Wallahi na jima da sanin kashe ni kake sanyi Allah bai baka dama ba. Amma ka sani wuya ba ta kisa sai kwanan mutum ya ƙare. Very good Mrs. AA. Allah ya nuna mana anjima ki maimaita hakan in kin isa. Bowl ɗin da ya shigo da shi na ɗauka nama ne irin na jiya da ta bani. Bai da yawa daidai yadda zan iya cinyewa ta zubo. Soma ci ne ba tare da na kalle shi ba. Tas na cinye tare da shanye roman. Na ɗauki kwaf ɗin da ya zuba min fresh milk na shanye. Na kuma miƙa masa ya cika min na shanye. Na ajiye. Zai sake zubawa na kwanta tare da juya masa baya. In ka zuba ka shanye dan Batul ta ƙoshi. Kai haba, har da abincin ta ƙoshi? Juyawa ne ina kallon sa ba alamun wasa a fuskan shi. Idan shi ma abinci ne ba? Na amsa ina kallon sa. Good. To jarumi ya ce yanzu ya soma jin ɗanɗanon sa domin shi ba zai taɓa ƙoshi ba. Shiru ne sai mai da numfashi nake yi. Saboda ina yin magana ne ƙirji na na harbawa. Wallahi wani iri nake ji saboda ba saba irin maganganun ba na rashin kunya. Jawal, baki san Abdulahad ba. Shi sa ki iya maida masa da martani idan yana magana. Ni ko na san shi. Ko ba wannan mugun ba mara tausayi. Fadowa jiki na ya rufe ni da ƙirjinsa. Na ƙwalla ihu ya rufe min baki da hannunsa. Da ido nake bashi haƙuri ya nuna bai gane ba. Gani abin da ke shirin me yasa na fashe da kuka.
Cak ya tsaya, sai kuma ya sauka ya fice. Na tashi ina goge fuskata. Tabbas na san maganganun da nake soka masa babu kyau, amma haushinsa nake ji, shi yasa na kasa haɗiye su. Ya dawo da ruwa a kwaf ya miƙo min tare da tablet. Amsa ne na shanye ina kallon fuskarsa da yake a ɗaure. Tsaki na ja cikin raina ina addu'ar Allah ya sa kada ya sake min magana. Baccin awa 1 na samu, kiran sallar la'asar ya tashe ni. Sai na kuma shiga ruwan zafi, sannan na ɗauro alwala. Bayan na yi duk da sallah, sai na ji daɗin jikina. Har tafiyata ta soma dawowa. Pakistan na sanya, rigan ta kama ni a bobs. Na fito falon, ban kawo yana nan ba, shi yasa na fito kai tsaye. Sai na zauna sannan na gansa yana shan fruit. Vest da boxer ne kaɗai a jikinsa. Na kawar da kai cikin jin faɗuwar gaba. To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Assalamu alaikum.